Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa jam'iyyar NNPP suna shirin haɗewa da jam'iyyar APC a halin yanzu. Wasu rahotanni da suke fita a gefe wa'anda su ne suke bayyana cewa jam'iyyar ta NNPP na shirin haɗewa da jam'iyyar APC a halin yanzu. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya.
Rahotanni da dama suna bayyana cewa jam'iyyar NNPP na shirin haɗewa da jam'iyyar APC tun bayan fitar wasu hotuna da suke bayyana cewa jam'iyyar ta NNPP tana shirin haɗewa da jam'iyyar APC a halin yanzu. Bayan zaɓen 2023 da aka gabatar a ƙasar Najeriya, na kan cewa jam'iyyar NNPP ba kowanne guri ne ta samu nasara ba. To amma dai wannan abin dubawa ne. A kuma wasu rahotanni da suke bayyana cewa faɗar cewa jam'iyyar NNPP na shirin haɗewa da jam'iyyar APC duk shaci-faɗi ce kawai irin ta mutane, amma ba gaske ba ne kan cewa jam'iyyar NNPP na shirin haɗewa da jam'iyyar APC ɗin. Bayan fitar wasu hotuna da ake ganin tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sun zauna tare da shi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan wasu sabgogin da za su gudanar a tsakaninsu. Wa'annan dalilan ne ya sa wasu daga cikin mutane suke bayyana cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar ta APC. Wasu kuma rahotannin suna bayyana cewa yana shirin komawa jam'iyyar PDP. To amma a yanzu dai bayan raɗe-raɗin da ake na kan cewa an kori Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ta NNPP a halin yanzu, da ake bayyana cewa shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa ya kori Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ta NNPP. Amma kuma wasu dalilai da dama suna bayyana cewa ba haka ba ne. Sai dai mai saurare, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun labaran a duk inda kake a faɗin duniya.